Aka zo da Shehu Tijjani gaban mutane, aka ce to menene abin da kuke so ku tambaye shi? Shi sarki yake muku. Suka ce a cikin karatun shi wata rana ya faɗi wani abu kaza, shi yasa muna so ya maimaita wannan abu. Ya ce to, aka tambaye shi wurin sai ya maimaita. Suka ce to wannan abu da ka faɗa ba mu san inda ka samo ba, baya cikin littattafai. Ya ce musu ko da shike ilimi ba dole ne zama cikin littattafai ba, tunda mai ilimin ba littafi ba ne, mai ilimin shi ne Allah. Amma duk da haka wannan magana da na yi ta akan wannan aya tana nan a cikin tafsir Ibn Atiyya. Suka ce aina? Ya ce musu suratul Nasi, tafsirin sa na kula uzu rabbin nasi, a nan za ku samu bayani. Aka buɗe littafi aka samu, suka ce a ka yafe mana, gafarta mana, mun yi kuskure. Sai aka ɗebe wasu ayoyi, suka ce Shehu Tijjani ya fassara su. Shi sarki ya ce fassara su. Sai fassara su tafsiri dalla dalla wanda ya tara duk abin da malamai suke faɗa akan waɗannan ayoyi, yanda wanda ba shi da ilimi da malami sun gane shi. Suka tambaye shi ya ƙare? Ce a akwai na biyu. Sai ya shiga fassara, sai an ga sai malamai kaɗai a cikin majalisa sun gane abin da ya faɗa. Waɗan ba malamai ba sun yi shi dai kamar yana wani magana ne dai wanda ba za a gane shi ba, ba su gane abin da yake nufi, amma malamai sun gane. Suka ce ya ƙare? Ya ce musu akwai na fuska na biyu, na uku a wajen tafsiri. Suka ce to ya fassara. Sai ya shiga ciki har ya gama, malaman ma ba su san abin da yake faɗa ba. Sarki ya ce musu kun yarda malami ne? Suka ce mun yarda malami ne. Ya ce to saboda haka ni kuma na yarda zan gina masa a zawiya, kuma na ba shi wuri kaza ɗin nan gida. Shehu Tijjani ya buɗe bakin shi ya ce masa to Allah ya saka maka da alheri, gidan da ka bani ni na karɓa, Darul Muraya na yarda, amma zawiya ba ruwanka da ita, amruha qa'imun billahi, Allah shine mai gina ta ba kai ba. Saboda haka kuɗinka wanda zaka bani na sha'anin zawiya din, in har ka fitar shi ga Allah kai sadaka da shi, ba ruwa da shi, ni ba zan karɓa. To a nan Shehu Tijjani ya ginu ya kafu a ƙasar Fas. To wayannan waliyai aikin su kenan kowane zamani su komar da mutane a wurin Allah. To gaskiya abin da yasa na gaya muku wannan abu, sunnar soyayya ɗin nan a raya ta, sunnar ƴan uwanci ɗin nan a raya ta, karatun ilimi a ƙarfafa shi, aiki da ilimi wajibi ne akan mu duk mu bi shi. Sa'an nan kuma mu san cewa Allah bai halicce mu don mu zauna kurun mu ci mu sha mu ji daɗi ba. A'a, Allah ya halicce mu saboda mu yi mishi ibada, kuma ibadar nan mu yi ta bisa ka'idar ilimi, domin kowace ibada in an ce ibada tana da sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, ibadar nan ta kasance ta zo daga Allah cikin Qur'ani ko hadisi. Abu na biyu, ka yi ta saboda shi da abu na biyu. Ibada in ta rasa tushe ce tushen kasancewarta daga Allah, ba za a karɓe ta ba.